Yakuna lahum aduwwan wa hazana, don ya kasance musu baƙin ciki da kuma ya kasance musu maƙiyi da kuma ya zama musu baƙin ciki, ya zama musu damuwa. To sai su malaman fasara mafarki sai suka ce to in namiji ne yana nuna cewa kamar zai fuskanci wani maƙiyi wanda zai bashi matsala. Amma idan mace ce wadda take tana neman haihuwar, to yana nuna cewa samun haihuwar ne.
Na'am. Masha Allah. To Allah sa a dace. To sai sako na gaba da yake cewa assalamu malam, jiya na ya mafarkin an kawo ma ɗan garinmu naman shanu ɗanye mai kyawun gaske daga garin Kaduna. Naman ya bani sha'awa har na taɓa, kuma da sanyin shi don an ciro shi ne daga firij. Mallam, ko akwai fassara? Allah ya ƙara lafiya da arziki. To kaji wannan.
To kamar wadda su irin malamai na fiqihu suke da akwai saɓanin fatawoyi.
Na'am.
Kila al-Imam Malik ya ba da fatawa kan kaza, ya ce abu kaza mai kyau ne, ko kuma ana yin shi ga mazhaba ta wata mazhaba su ce ba a yi.
Na'am.
To su ma malaman fassara mafalki ga abin da ya shahi nama suna da saɓanin tawili.
Na'am.
Ba'alinsu suka ce in an ka ga ɗanyen nama to yana nuna cewa rashin lahiya ce.
Subhanallah.
Amma mai jini wanda an ka gane shi da jini suka ce rasuwa ce. To amma wanda an wankakke tsaf, to nan ne suke da saɓanin.
Na'am.
Wasu suka ce in an ka gane shi rashin lafiya ce, ɗanye dai duk nama ɗanye, to sun ce auja'un, rashin lafiyoyi ne. To kuma wasu su suka ce a'a, in dai an gane shi tsaftatacce ba shi da jini gare shi, to ya nuna cewa samun kuɗaɗe ne, ko an ci ko ba a ci ba.
Masha Allah.
To amma idan aka diba saɓanin da aka samu, manyan malamai na wannan fanni na fassarar mafalki su suka ce in bai da jini ya nuna samun kuɗi ne.
Na'am.
Ɗalibansu su ne suka tafi akan, wasu suka tafi akan cewa ko yana da jini ko bai da jini yana nuna rashin lafiya ce, amma asali wanda shi suke da ijma'i akan shi mai jinin.
Na'am.
Sun ce mai jini inda yawa an ka gane shi ya nuna rasuwa ce, in kuma kaɗan ne shi kuma rashin lafiya ce.
Allah sarki.
Eh.
To Allah
Don haka amma dai tawilin da ya fi ƙarfi shine in dai ba shi da jini ya nuna shi ma samun kuɗi ne.
Lallai don ta nuna wanga tsaftatacce ne kuma mai kyawun gaske kamar yadda ta bayyana.
A to in dai tsaftatacce ne Allah so kuɗi za ta samu.
To Allah sa a dace. To sai kuma sako na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, ni ce na yi mafarkin yarinyata ta rasu, kuma ba ni da aure da mijina yanzu, ina mafarkin mijina ya mayar da ni gidansa. To kaji malam.
To mafalki biyu ne kenan.
Kamar mafalki ko biyu ne ta haɗe.
Ta yi Mafalkin ɗiyarta ta rasu.
Kuma amma yanzu ba ta da wai aure tare da mijinta.
Kuma Ta kai mafalkin wani lokaci mijin ya mayar da ita.
Amma kuma tana mafalkin ya mayar Da ita. Eh.
To shi dai mafalkin kamar rasuwar ɗiyarta, galibi malaman fassarar mafalki sun ce yana cikin mafalkai wato waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa gida uku.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki yana zama bushara daga Allah zuwa ga bawan shi, ya mai bushara samun wani abubuwan alheri ko kuma abubuwa masu daɗi.
Na'am.
Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki kana yin shi ne dalilin ka samu aburanka. Wani lokaci kana yi ne shaiɗan ne yake sa ka yi don ya ɓata mare ta khawifan mina shaidani.
Na'am.
To wannan yana ciki. Sai malaman fasara mafalki suka ce kawai misali mutum ya kwanta ya mafalkin mahaifin shi ya mutu ya ta kuka, ko kuma ya mafalkin ɗan shi, ko ya mafalkin wani abu mara kyau ya same shi.
Na'am.
To sun ce yana cikin wanga magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa takhawifan mina shaidani. Amma shi kuma wanda ta ce tana yin mafalkin mijinta ya mayar da ita, shi ma kai ne yana cikin wanga da ake ce ma hadisin nafsi, in ta saranta ga cewa tana so ya maishe ta, to ya nuna hadisin nafsi ne, shi ma yana cikin waɗanda ba su da ma'ana, bai da fassara ta yi kawar da shi da babu duka ɗai. Amma in tana sa ran ta tana son mijinta ya maishe ta kuma tana addu'a, to malaman fassara mafalki sun yi istisna'i, sun ce duk abin da kake addu'a kan shi kana roƙon Allah, kuma sai ka kwanta kai mafalkin ka samu, to ana tabbatar ma da samun ne, bai cikin wancan da aka ce hadisun nafsi.
Masha Allah. Hadisun nafsi ne. To masha Allah. To sai kuma wannan sako da yake cewa salam, ina yawa malam barka da zuwa, da Allah a fassara mini mafalki na, ni ce ina ɗauke da juna biyu, ina yawan mafalkin na haifi ɗiya mace, kuma ina mafalkin akuya ko mussa sun haihu a gabana. Na gode malam, a tashi lafiya.
To yana ganin tana sauraren mu in mun kai magana kan abin da ya shafi haihuwar Musa cikin ilmu ɗabi'atul haiwanu, su malaman fasara mafalki sun ce mai ciki in ta mafalkin Musa ta haihu gabanta, ana nuna mata za ta haihu cikin sauƙi. Haka nan ita ma akuya suka ce yana nuna kamar za ta haihu cikin sauƙi. To amma cewa ta haihi mace, to su wajen malaman fasara mafalki sun ce galibi namiji ne za a haihuwa. Idan mace tana da ciki ta mafalkin ta haihi ɗiya mace, to in Allah ya yarda namiji ne. In kuma ta ga ta haihi namiji, in Allah ya yarda mace ce.
Na'am. Oh, kamar aka sa
Eh, aka sawa suke yi, haka suka ce.
Na'am. To madalla. To sai kuma wannan sako da yake cewa, assalamu alaikum malam, ni soja ne, ina da mata da yara uku. Na yi mafalkin ƙosassun raƙumma. Ta shi kenan, kuma abin da ya tsaya kenan.
To da raƙumma da shanu duk galibi malaman fasara mafalki sun ce in dai an gane su masu girma sosai, to yana nuna cewa samun alheri ne ga mutum mai yawa, musamman su shanu. Annabi Allah cikin Alkur'ani ya yi magana kan fassarar mafalkin sarkin Masar da Annabi Yusuf ya yi. Ya nuna shekara na ƙosassun nan, ya nuna shekaru ne 7 za a yi cikin yalwa. Shi kuma raƙumma, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai daban-daban yana magana kan kamar wanda yaka a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya shiryar da wani mutum ɗaya hannunka ya yi a baka jajjayen raƙumma, wai saboda tsadarsu da balu da suke da shi. To shine sai su malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya mafalkin su waɗannan irin raƙuman nan ko masu wannan launin ko kuma waɗanda adda ƙiba ga jikinsu sosai, to yana nuna cewa shi ma samun alheri ne gare shi mai yawa. Amma waɗanda adda rama irin ta tahiya, waɗanda Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani ya magana cewa wa azin fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin, to damirin waɗanda suke sun san kware saboda tahiya, su ko yana nuna tahiya ne wani lokaci.
Allah sarki. To sai kuma wannan sako da yake cewa, assalamu, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Da Allah malam, ina son a fassara mini wannan mafarkin. Ni ce na yi mafarkin ina da ciki, cikin nawa ya yi girma sosai kuma ina jin motsin abin da ke ciki. Shin ko wannan mafarkin nawa yana da fassara? Ni matar aure ce kuma ina neman haihuwa.
To in Allah da za ta samu samun cikin ne.
Masha Allah. To sai sako na gaba da yake cewa, assalamu malam, ina wuni. Ni ce na yi mafarkin ina sallar magariba, da na yi raka'a biyu sai kawai na ji kasala, kawai na kwanta, ko sallamewa ban yi ba, na yi kwanciyata. To fa.
To wanga kan ban san fasara shi ba.
To madalla. To sai kuma wannan da yake cewa, assalamu alaikum mallam, barka da wuni. Mallam, da Allah a fassara mini wannan mafarkin. Mafarkin na yi wai ana haɗa lalle kamar dai yadda ake ma amarya idan za a sa ta lalle, kuma ni za a sa ma lallen, kuma wala ban da tsayayyen miji.
To an sa lallen. Ana haɗa daidai ba a sa ba.
To bata dai Mafal eh.
Miji na nan ta yin Allah ya
Allah shi kawo shi lahiya. To sai wannan sako da yake cewa, assalam, Allah ya kara wa mallam lafiya da imani. Ni matar aure ce kuma ban taɓa haihuwa ba, sai dai na yi mafalkin mamata ta rasu, na yi ta kuka har ƙirjina yana ciyo. Da na tashi amma da safe na kira ta sai ta ce ita kam lafiyan ta ƙalau, amma sai na yi ta damuwa saboda garinmu ba ɗaya ba ne. Na gode malam. To
To wanga kamar daidai da wancan wanda mun kai magana cewa shedan yana sa ma mutum don ya bata mishi rai, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa takhawifun min shaytani. To shi ma kamar yana daidai da shi, tunda ta buga mata ta ce lahiya lau take, amma dai can cikin kwana an nuna mata ta rasu kuma tana ta kuka. Ya shi ma yana cikin waɗancan.
Allah sarki, to Allah ya sawaka. Sai kuma wannan sako da yake cewa, assalam malam, ni budurwa ce, ina yawan mafalkin ina kallon fuskata a madubi. Wata rana na ga na yi kyau sosai kamar an yi min kwalliya, wata rana kuma kawai sai na ga na kalli madubi ina kallon fuskata. Kuma mallam, na yi mafalkin Sai kuma saƙon ya ce kuma mallam, na yi mafalki da wani sauti, an ce Annabi da Fadima suna gaishe ni, na gode. To kaji wannan kuma.
To, tana da aure ta ce?
Budurwa ce ita ta ce. Ita budurwa ce, ta ce tana yawan mafalkin tana kallon fuskarta a madubi, wata rana ta ga ta yi kyau sosai kamar an yi mata kwalliya. Wata rana kawai sai dai kawai ta ga tana kallon madubi, tana kallon fuskar tata. To sai kuma saƙon na biyu ɗin cikin dai saƙo guda, ta ce ta yi mafalki da wani sauti.
Tana dai samun guda.
Na'am.
Wannan na diba madibin nan, ta ce ba ta da miji.
Lallai budurwa ce.
Shi in su malaman fassara mafalki sun ce idan mutum mafalki yana diba madibi, sun kasa abin kashi uku.
Na'am.
Suka ce mace tawilinta daban.
Na'am.
Mace mai ciki tawilinta daban.
Na'am.
Namiji mai mulki tawilin shi daban, shi ɗai sun ka ce abai da kyau ga mai mulki. Amma misali suka ce mai mulki ne sai mafalkin gashi ya ɗauki madibi yana ganin fuskar shi, to sun ce kamar za a ɗebe shi daga sarauta ko mukamin da yake kan shi. Har shi yasa akwai wani malami da yaka cewa wa hakum bi azli zi wilayatin yara wajhuhu bi mir'atin wa rubbama sara.
Na'am.
Ya ce shi mai fassara mafalki, in wani mai mulki ya ce mai ya mafalki ya ɗauko madibi yana diba, sai ya ce wa hukum bi azli zi wilayatin, to ka hukunta mai, ka tabbata mai cewa dai kamar za a tuɓe shi ne daga kujerar.
Subhanallah. Na'am.
Ita kuma wadda bata da aure, kamar in bata da miji yana yiwuwa ta samu mijin ko kuma za ta yi kwarjini ga mutane, musamman in ta diba huskar ta ga ta yi kyau ciki.
Na'am, na'am. Lallai. To sai sako na gaba da yake cewa salam malam, na yi mafalkin mai so na ya aure ni har muna cin abinci tare da shi, kuma ni budurwa ce ɗalibar ilimi, na gode.
To tana addu'a kan Allah shi tabbatar da auren ko ba ta yi. In ba ta yi dai ta san kamar da mun ka sha faɗi, ya nuna kamar abin da ta sa maranta ne, amma in tana addu'a kuma ya nuna in Allah ya yarda abin zai yiwu.
Na'am, na'am. To madalla, bari mu ƙara duba cikin saƙonan namu. To ina ganin ga dai saƙonan nan suna ɗan da yawa. Wannan saƙo yake cewa assalam Garkuwa FM, gafarta malam, tambayar mafarki na shine ina neman aure a wani gida, a to sai na yi mafarkin na'am manyan maza yannansu sun rasu, sai na ga na je gidan gaisuwar ta'aziyya har ina gaisawa da mutane ina jajanta musu ina Allah ya sanyaya. To ko yana da fassara? Ni ɗan kasuwa ne, ina da aure da yara biyu.
Yana neman aure?
Eh, yana neman aure ne a wani gida, sai ya yi mafarkin manyan maza yannansu sun rasu. Sai ya ga ya je gidan gaisuwar ta'aziyya har yana gaisa da mutane yana jajanta musu, shine yake.
To in Allah da ya nuna gidan nan da ya kabi da aure, su ma za a yi aure, a gayyace shi ɗaurin aure. Don su malaman fasara mafarki sun ce duk abin da ake yi wajen tadbirul mayiti galibin shi ana yi ne wajen harka aure. Shi yasa ma suka ce idan mutum ya mafalkin ya rasu ko kuma a yi mafalkin ya rasu amma an ka ga an yi mai wanka an yi komi, to yana nuna cewa kamar aure ne zai yi, domin mamaci ana mishi wanka a sa mishi turare, shi ma ango ana yin haka nan. To in Allah da za a gayyace shi auren yan gidan nan, zai zo, shi ne ya ga kamar ta'aziyya.
Masha Allah.
Daidai haka nan.
Na'am. To sai sako na gaba da yake cewa assalam, da Allah malam, na yi mafarkin haƙorana sun zube na gaba, da Allah a fassara mini, ni matar aure ce. To kaji malam.
To faɗuwa haƙura dai su malaman fassara mafarki suna da tawili ya kai 50. Ya danganta ga wanda an ka gani faɗuwa haƙura. In haure na jini sun faɗi tawili, in faɗuwa ƙwarori ne sun faɗi tawili, in an gane su ga hannu sun faɗi, in ba a gane su ba kuma sun faɗi.
Sun ce idan suka faɗi ƙwarori na sama kuma ba a gane su ga hannu ba, ya nuna rasuwa ce. Amma in sun ka faɗi mutum ya gane su ga hannu, to yana nuna in ƙwarori ne biyu uku, yana nuna ana bin shi bashi amma zai biya. In da yawa ne ya nuna kuma kuɗaɗe ne zai samu masu yawa.
To sai kuma sai saƙo na gaba da yake cewa salam, malam, ina mafalkin maciji, wato maciji yana son cizo na amma bai samu na, sai sannan ya cije ni amma bai yi min illa ba.
Namiji ko mace?
Ina ganin bai bayyana ba gaskiya.
To in dai wanda ya mafalkin ga yana da aure kuma yana neman haihuwa, ya mafalkin maciji ya cije shi, to duk ɗaya ne wajen malaman fassara mafalki suka ce in ya ji ciwo in bai ji ciwo ba ya nuna in Allah da mata ta za ta samun ciki.
Masha Allah.
Amma in ba shi da aure ko kuma yana da aure amma ko ba neman haihuwa yake yi ba, yi mafalkin maciji ya cije shi, sai suka ce to za a lura da abu biyu. A tambaye shi ya ji ciwo, in ya ji ciwo yana nuna cewa maƙiyin shi zai ƙulla mishi wani sharri kuma sharri nan zai yi tasiri. Idan bai ji ciwo ba ya nuna maƙiyin shi zai ƙulla mishi wani sharri amma ba zai yi nasara ba.
Na'am. Na'am. To sai wannan saƙo da yake cewa salam malam, ni bazawara ce. Na yi mafalkin ina cikin makarantarmu, na yi alwala na shiga aji zan yi sallah. A cikin ajin akwai wata matan, wato akwai wata mata ta gama sallah, ga wata kyakkyawar yarinya. To, wato ga wata kyakkyawar yarinya ina ganin kwance ne tana danna waya, ga katifa an jingine a jingine ko a to saƙon nan fa.
To tai ga wani.
Lallai sai mai shi ya ɗan kyautata rubutu ya sake turowa. Sai kuma wannan saƙo da yake cewa salam gafarta malam, Allah ya ƙara sani. Ni ne na yi mafarkin ina tare da kakata wadda ta rasu kamar tsawon wata 3. A lokacin da muke tare sai ta ganni ina fitsari fari sal, sai ta ce min aikin da na samu ne ban, wato aikin da na samu ne ban aje tsohon aikin da nake yi ba. Da Allah me ya fassara mafalki na? Bari in sake maimaita saƙon.
Ban fahimce shi ba.
Saƙon yake cewa salam gafarta mallam, Allah ya ƙara sani. Ni ne na yi mafarkin ina tare da kakata wadda ta rasu kamar tsawon wata 3. A lokacin da muke tare sai ta ganni ina fitsari fari sal, sai ta ce min aikin da na samu ne ban aje tsohon aikin da nake yi ba. To ka ji saƙon yadda yake.
To shi da yana kusa da ya ba mu tambaya guda da muka so mu yi. Tambaya guda, mata nawa gare shi?
Allah sarki.
In mata biyu gare shi, to mafalki ne yana da fassara.
Na'am.
In ko mata guda gare shi yana da fassara gehen kasuwanci.
Na'am.
In mata biyu gare shi yana da fassara gehen iyalin shi.
Na'am. To sai wannan saƙo da yake cewa menene fassarar mafalkin ƙudan zuma amma ba su cije ni ba? Allah ya biya mallan, na gode.
Bai ba da bayanin komi ba. Ƙudan zuma ɗaya yana da fassarori da yawa. Malaman fassarar mafalki sun ce ƙudan zuma in sun ka biyo mutum in ba su cije shi ba, ya nuna cewa zai yi shugabanci. Idan kuma sun cije shi ya nuna kamar zai samu matsala da wasu maƙiyan shi.
Na'am.
Kuma su ƙudan zuman in mutum ya ga ya hau can inda suka yi wannan saƙa ta zuma, to suka ce za a lura mi a aikin shi.
Na'am.
In ma wani aiki ya kai koda na gwamnati ko wani aiki dai wanda aka tara wasu kuɗi a ce a ajiye ma mutum, to ya nuna in mutum ya ga ya hau saman amma tuɓe, ya hau ya zo ya ɗibi zuman nan ya sha ta amma ƙudan zuman ga ba su yi mai komi ba. To ya nuna kawai ma'aikaci ne zai yi ritaya kuma za a biya shi duka kuɗaɗe ne ba tare da an wahalshe shi ba.
Na'am.
In kuma ya danganta ga shi mai mafalkin. Amma shi babu wani bayani. Kawai dai ƙudan zuma bai ce sun halba ba, bai ce sun biyo shi ba, bai ce komi ba.
Na'am. To sai wannan saƙo na gaba ina ganin ƙila ma dai da shi za mu wato dakata haka nan.
Sakon yake cewa, assalamu alaikum malam, yayana ya mafalkin ya je Saudiya tare da ni. Muka je masallacin Annabi, aka ce mana sai da takardu. Muka bayar muka shiga, ni saurayi ne, shi mai aure ne. Allah ya ƙara wa malam haƙuri da son Annabi. To kaji malam.
To shi mafalkin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman fassara mafalki sun ce yana da huskoki da yawa. Wani lokaci yana nuna mutum zai yi ziyara, zai ta yi aikin haji ko ya ta yi umra. Wani lokaci kuma suka ce wata addu'a ce muhimmiya wadda mutum yake yi Allah zai karɓa mishi, domin wurin yana ɗaya daga cikin amakinul ijaba. Wuraren da in mutum ya zo ya addu'a ana karɓa. Wani lokaci kuma su mutanen su malaman fassara mafalki suka ce in ma ɗan kasuwa ne yana nuna samun arziki ne mai yawa. Kuma in sun ce haka nan kamar suna nuhin sun ba da tawili bisa ga jumlar garin Madinan gaba ɗaya. Amma in sun ka ce samun karɓa addu'a ne, shi kuma sun ba da tawili ga rauda ɗin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ka ce kuma abin nan ne ziyara ce ta aikin hajji ko umra, shi kuma sun ba da tawilin ne shi ma kai ne ga abin da ya shafi wurin da yana cikin wuraren da ma'aikata na aikin hajji ko umra suke ziyara.
Na'am. To masha Allah, Allah ya sa a dace. To masu sauraro, muna godiya ƙwarai gare ku zuwa wato na ƙoƙarin turo mana saƙoƙuka da ma kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Tattaunawa ko in ce fassarar mafalki da wato Malam Aliyu Yakuba Gobirawa, wanda shine kuma shugaban gidauniyar Muhammad Ibn Sirina Foundation, gidauniyar nan da ke fafutuka a ɓangaren abin da ya shafi yada ilimin fassarar mafalki, wanda kuma lambar da za a turo saƙonni zuwa kila wani sati ita ce 08038498642. Malam, muna godiya da samun lokacinka na kasancewa a cikin wannan shiri.
To ni ma ina godiya.
Na'am. A madadin mai wato ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri da kuma hukumar gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shirye akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto, da ma Nasir Ibrahim Jambuzu, sunana Jibril Ibrahim Dishi Mazan Gambara da na gabatar nake cewa masu sauraro mun bar.